أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين. سورة المنافقين مدنية وهي 11 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يعلم إنك لرسوله، والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد رضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwan musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana yammacin azumin Ramadan 15.
Allahu Akbar.
Yau dai an yi rabi ko? Kun ga kaman kwanan da muka soma. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka sanya mu cikin wanda ake yantawa a wannan wata mai albarka. Da al'umma sun san falala da baiwa da albarkar Ramadan, da sun yi burin ma a ce duk shekara ya zama to Ramadan.
Allahu Akbar.
Na tabbatar da kowannan saduwa da muke dole muka ce Ramadan.
Ƙwarai kuwa.
In aka ce ba Ramadan ba, kowa na yana wurin harkar.
Ya, saboda.
Yau ka ji Allah rama Gondo, Nasiru Gondo ya culla yana Kamaru, gobe yana Ghana,
Ƙwarai. Yiwuwa.
Cote d'Ivoire, ana ina mu ma a ce muna ina, muna ina, kowa dai ana nan ana ta ƙoƙari. Duk da cewa wayannan ayyukan da ake ta yi duka na Allah ne, Allah ya ba mu ladan su. To amma Ramadan sai ya ƙara nutsuwa, a zauna kusa, a yi zumunci, kuma har a samu lokacin karatu irin wannan. Muna fatan Allah ya maimaita mana maimaitawa mai yawa.
Amin.
Mun zo ƙarshen suratul Juma'a. Wannan sura mun san abin da take karantarwa, kuma mun ga falala na kiran sallah. Yanzu na san kowa duk hadisan da ya ji jiya da bayanai akan kiran sallah ya so shi ma ya zama tola dan haka ne ko ba haka ba?
Haka.
Har na ce ina ma Rabiu ko?
Allahu Akbar.
An ce mutumin da shekara 12 yana kiran sallah, hadisin annabi ya ce wajabat lahu aljanna, aljanna ta wajaba gare shi.
Allah.
Yanzu ni ya san malam Rabiu tun ya fi shekara 12.
Ina tsammanin tun da aka buɗe masallacin nan shine ladan.
Allahu akbar.
An buɗe wannan masallaci muka fara sallan azhar 1989. Waɗansu ma ba a su ba.
Na'am.
Mai martaba Lamido Adamawa marigayi Lamido Kombina Lamido Aliyu Mustafa shi ya zo ya fara yi mana sallan azhar a nan lokacin ba sallar juma'a ba. Kuma daga nan ya naɗa ni limamin masallaci.
Allahu akbar.
Ina tuna aka kawo wata alkebba aka bani. Aka ce daga yanzu ka zama limamin wannan masallaci. Da duk garin nan ba masallaci mai air condition sai wannan masallaci.
Kaf garin nan.
Kaf garin nan gaba ɗaya ba za ka samu masallacin da in ka je za ka samu akwai air condition da ka shiga ka ji kamar kana Saudi Arabia ba sai nan.
Allahu akbar.
Kafin ya zama kamar haka. Shi ko Alhaji Muhammadu Baballo Allah ya ji kansa saboda yawan zuwansa aikin haji.
Na'am.
Ya ga irin masallatan Makka irin yadda suke da air condition da wane ne, ya ce to shi ma sai yayi kamar sa.
Allahu akbar.
Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Allah ya mishi rahama. Saboda haka sai kenan kaga in ka ɗauki 1989 zuwa yanzu shekara nawa ne?
18.
Wurin kusan ya kusan shekara 20 ko? Wurin shekara 18. Eh?
Ya?
1989 zuwa 99 shekara 10. 2009 shekara 20.
Ha? 27.
To Allah ya sa albarka. Saboda haka muna fatan Allah ya ba mu ladan abin, Allah shi mana jagora. Kun dai ga falalan kiran sallah, kuma ina yabawa shi ma Rabi'u tun lokacin har yanzu ladani ne a masallaci, kuma bai daina ba. Da sauran su Malam Aliyu da suke taimakon sa.
Allahu akbar.
Eh? To haka ake so a tsaya a yi ta ayyuka saboda Allah. In mutum ya aiki don Allah sai ka ga Allah madaukakin sarki ya ƙara likafa ta kai gaba. Muna fatan Allah shi mana jagora ya sa daga nan har zuwa gidan aljanna.
Amin.
To kiran sallah mun ga falalansa. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Ya ku masu imani, idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati, in an kira ku zuwa sallar juma'a ta ranar juma'a, kaga kiran sallah. Shi yasa wani bawan Allah Ibn Sirin yana da ƙoƙarin fassara mafarki gwargwadon yadda mutum yake. Shi mafarki dama ana fassarawa gwargwadon yadda kake. Idan ka yi mafarki kuma kana salihin bawa mutumin kirki, ana ma kyakkyawan zato. Amma fassarar mafarki na ƙarshe da kowa ke iya ɗauka shine in ka ga alkhairi ana fata daga wurin Allah, in ka ga sharri daga wurin shaitan. Sannan in ka ga alherin ma, hadisin manzon Allah ya nuna kar ka gaya wa kowa sai masoyinka, ga abin da na gani, ga abin da na gani, don ya taya ka fatan alkhairi. In ka ga mummunan mafarki to kar ka gaya wa kowa, ka nemi tsari. In kana kwance a gefenka na dama, ka juya gefenka na hagu, ka tofa su uku, tuk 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 har su uku. Kai a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq su uku. In Allah ya da abin da ka gani a mafarkin nan bai zai cutar da kai ba. Da za ka yi alwala kafin ka kwanta, ka kwanta cikin tsarki, can cikin dare sai ka tashi, kana tashi ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Kana farkawa sai ka daga hannu kai addu'a, duk abin da ka roƙa a lokacin manzo Allah ya ce Allah zai ansa maka.
Allahu akbar.
Da zaka tashi kai sallah, sallar sunanta karɓaɓɓiyar sallah a wurin Allah.
Na'am.
Ka kwanta da tsarki, ka tashi ka yi irin wannan azkar, Allah madaukakin sarki zai biya maka buƙatar ka in ka roki Allah subhanahu wataala. In kai sallah, sallan ka karɓaɓɓiya ce. To wani bawan Allah sai zo wurin Ibn Sirin sai ce yayi mafarki yana kiran sallah. Kana kiran sallah? Eh, da yake ya san shi mutumin kirki ne. Sai ce to alama ya nuna zaka je aikin haji.
Allahu akbar.
Ma'ana fassarar kiran sallan kan nan aikin haji zaka je. Sai ya ce me?
Saboda ai Allah da kansa cikin Qur'ani ya ce wa'azzin fin nasi.
وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتينا من كل فج عميق.
Na'am. Saboda haka wa'azzin fin nasi bil hajji, kai kiran mutane, kai kiran sallah. Wa'azzin kaga kiran sallah ne nan.
Na'am.
Amma ba kiran sallah ake nufi ba, me ake nufi? Ka kira mutane zuwa ga aikin haji. Allah ya ga wa Annabi Ibrahim alaihi salam bayan da ya gama ainihin wato ginin ɗakin Kaaba, wannan ɗaki mutane za su kewaye shi, su yi dawafi, su yi ibada, su yi sa'ayi a je ayyuan Arfa. Wa azzin fil nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir.
Na'am.
In kai kiran nan za su zo maka da kafafunsu, waɗansu suna tafiya da kafa, waɗansu ko sai sun hau kan abin hawa, wani zo akan raƙumi, wani zo akan ina ne, duk dai za su zo liyashhadu manafi'a lahum.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
A sai kenan kaga kiran sallah, wato wannan kira ba kiran sallah ba ne, kenan yi kira ne zuwa ga mutane su yi amsa zuwa ga aikin haji. Shi yasa wannan bawan Allah Ibn Sirin sai fassara min cewa tun da dai mutumin kirki ne kuma yayi mafarki yana kiran sallah, sai ce to wannan shekara in Allah ya da zaka yi aikin haji.
Allahu akbar.
Wa azin fil nasi bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amik. Za su fito daga ko'ina. Sai wani kuma ba a jima ba sai ya zo shi kuma da ya ga an fassara mishi cewa zai je aikin haji, sai daga hannu wani ya ce akramaka Allah, ni ma na yi mafarki ina kiran sallah. Yace to kana kiran sallah? Eh. Sai gane cewa ba na ƙwarai ba ne shi. Sai ce to kai kuma za a yanke maka hukunci, za a kama ka a matsayin barawo, a kulle ka a gidan kurkuku. Sai ya ɗauko ayan Qur'ani shi ma, summa azzana mu'azzinu ayyatuha
ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Shikenan sai ya fasara mishi da wannan, wannan ya fasara da ayan Qur'ani, wannan ma ya fasara da me? Da ayan Qur'ani. Wannan da yake salihin bawa ne ya ce yayi mafarki yana kiran sallah, sai aka ce aikin haji zai. Shi wannan kuma da yake fasiki ne ya gane yanayinsa, ya ce ni ma na yi mafarki ina kiran sallah. Yace eh ai haka ne, akwai irin wannan kiran sallah a Qur'ani. Summa azzana mu'azzinu ayyatuha al-iru innakum lasariqun.
Ayyo.
Yayin da Annabi Yusuf, in ba ku manta ba, ƴan uwansa suka zo wurinsa bayan sun mishi makircin da suka mishi makirci, suka kama shi suka jefa shi a cikin rijiya saboda hasada na ƴan uwantaka. Aka tsince shi, bayan an tsince shi aka kai shi gidan mulki. Bayan ya fita daga gidan mulkin, ma'ana ya fita daga cikin gidan kurkuku, bayan ya fita gidan kurkuku aka komo da shi gidan mulki. Bayan ya shiga gidan mulki sai ya zamanto mai, sai ya zamanto minista na economic planning na ƙasar Masar.
Na'am.
Sai aka yi yunwa, sai ga ƴan uwansa sun taso daga ƙasar Palestine suna zuwa Masar don neman ya za ya samu abinci. Sai ya gane su, sai ya musu awo mai kyau. Bayan ya musu awo mai kyau sai ce to yanzu ku ya ku shikenan kuke a wurin mahaifinku? Suka ce a'a, ai mu kusan 11 da ko 12, amma ɗayan mu ya halaka, sunan shi Yusuf, ya shiga duniya ba mu san inda yake ba yanzu. Amma akwai ɗan uwa ɗaya da muke da shi Bunyamin, yana gida, shine bai zo ba, ba su san cewa Annabi Yusuf din ba ne. Saboda haka Annabi Yusuf sai ya gaya wa sauran ma'aikatansa cewa ku musu aiki, ma'ana awo mai kyau, kuma sannan kuɗin da suka zo da shi kuma ma ku mayar musu, a ce an ba su kyauta, sannan hajar su gaba ɗaya kuɗin kenan a sanya a cikin buhunhuna. In sun koma gida wata da za su gane su sun cewa musu alheri. Daga nan kuma tiya na gwamnati, kwanon awo da ake awo, to sai yayi wata hikima, bayan sun tafi ya ba su umarni, ya kyauta musu don yana son su zo da ɗan uwansu. Ma'ana ɗan uwan da yake gida shine ɗan uwansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, Bunyamin kenan. To kenan a zuwa na farko ya kyautata musu, ya sallame su, ya sa dukiyar da suka yi awo da shi aka sanya a cikin buhunhunan da suka kawo. Bayan an musu awon sun biya kuɗin, kuma an sake mayar da su. Yace to in za ku dawo next zuwa ku zo min da ɗan uwanku. Daga nan kuma kun ga In kun tashi komawa za a muku awo mai kyau, kuma kun samu ƙari akan adadin ku. Sai suka koma gida. Bayan sun koma gidan, suka lallabi ubansu da kyar, domin sun san abin da suka yi wa uban akan Annabi Yusuf. Sai da suka mishi dabara, suka ce malaka la tamanna ala Yusuf.
قالوا يا أبانا ما لك لا تامنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Arsilhu ma'ana gadan.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Sannan da wannan ƴan dabaran da wannan ƴan hikima da suka yi wa Annabi Yaqub, shine yasa har ya ainihin wato iya haƙuri, ya ba su daman tafiya da Yusuf. Suka ce ka bar shi ya zo tare da mu, in ya je zai yi wasa yayin da ainihin wato muke kiwo, shi ma zai ji daɗi tare da mu, kuma lalle za mu kula da shi, za mu kiyaye shi, babu abin da zai same shi. To shi uban nasu ya riga ya ainihin wato shaku da Annabi Yusuf, amma ya ce ba komai yasa nake tsoron in bar shi ya fita tare da ku ba, kar ya je tare da ku kuna kiwo.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Yace ba komai yasa nake in bar shi ya tafi tare da ku ba, ina jin tsoron kada in kun fita kuna kiwo yana wasa, kerkeci ta zo ta kama shi, kuma in ta kama shi kaga sai ta halaka shi.
وأنتم عنه غافلون.
Wa antum anhu ghafilun, alhalin ku kuma kun shagala kuna kiwo kuna wadansu abubuwa ba ku sani ba, kerkecin ta kama shi ta irin wannan. To da yayin wannan kalma, su kuma dama saboda hasada da keta, hasadan Annabi Yusuf ya dame su, suka yi dabara suka raba shi da mahaifin. Bayan sun fito tare da shi suka ce to shikenan yau zaka gani, dama babanmu ya fi son ka, don haka komai da kai ake yi. Shi yasa duk abin da zaka yi da ƴaƴanka ka ringa yin adalci, kana nuna musu duk daidai suke. Mahaifin cewa mai adalci ne, annabin Allah ne, amma duk yadda aka yi soyayyan nan ga ɗa wani lokaci sai ya bayyana. Ko cikin ƴaƴanka akwai wanda yanzu da ka ji kukansa, kuka kawai sai ka ji kamar an dafa maka kifiya, ba ka son wani abu ya taɓa shi. Akwai wani ɗan kuma yana kuka ma ba ruwanka, kuma duk ƴaƴanka ne, amma dai ana son ka yi adalci tsakanin matanka, tsakanin ƴaƴanka. To Annabi Yaqub mai adalci ne, amma su kuma duk wannan soyayyan sun fahimci cewa hankalinsa ya koma kanwa Annabi Yusuf. To yanzu sun fita da Annabi Yusuf, sun tafi wurin kiwo. Daga nan kuma suka kama shi. Bayan da suka kama shi suka mishi duka saboda hasada, suka kuma cire rigansa, suka kuma jefa shi a cikin rijiya, kaga don ya halaka. Saboda haka bayan sun yi wannan, sai suka nemi kuma wata 'yar akuya suka yanka, sai suka ɗauki jinin sai suka sa wa rigan Annabi Yusuf. Sai suka ce to dama babanmu ya ce yana tsoron kar kerkeci ya cinye shi, yanzu in mun koma gida sai mu nuna mishi ga rigan Annabi Yusuf nan, amma kuma muna cikin kiwo ba mu sani ba kerkeci ya kama shi ya halaka, don haka ga rigansa. Da yanzu kamar mu gansu sun dawo kuma suna kuka, kukan ƙarya. Waja'u abahum isha'an yabkun.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Me suke cewa?
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Sai sun dawo uban da yammaci kuma suna kuka.
عشاء يبكون. قالوا
Qalu ya abana, suka ce ya babanmu, inna zahabna nastabiqu, mun je muna tserere ne, mu kai mu kawo, mu kai mu kawo.
نذهب تركنا يوسف
Wa tarakana yusufa inda mata'ina, muka bar Yusuf a wurin kayayyakin mu don ya mana gadi.
فأكل
Kafin mu yi aune fa akalahu zibu, sai ga kirkici ta cinye shi. Amma wa ma anta bi mu'minin la, wa ma anta bi mu'minin lana, kai ubanmu ba za ka yi imani da abin da muke faɗin nan ba, walau kunna sadiqina, ko da gaskiya muke faɗa ba za ka yadda ba, ballantana me kenan.
ƙarya suka bai.
Sun daura kansu. Saboda haka sun zo kuma suna kuka, kukan kuma na ƙarya. Ka san akwai wasu mutane su yanzu a ƙasar nan Akwai wasu sana'a su shine in an maka mutuwa ka ba su kwangila su su maka kuka. Wasu wai sana'a su ke kenan. Idan an yi mutuwa sai su je gidan mutuwa sai a biya su sai su kama kuka. Su taya masu zaman mutuwa kuka, suna kuka suna zuba hawaye. In an gama a biya su tashi su. A Najeriya fa ake wannan tsiya. Allah ka kiyashe mu.
آمين.
Saboda haka to wayannan bayin Allah ƴan uwan Annabi Yusuf sun zo sun yi kuka, kuma cikin kukan suna ce wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Ba za ka yarda da mu ba, za ka yi imani da abin da muke faɗi ba, ko da ma gaskiya muke gaya ba, bare ƙarya ne. Saboda haka uban ya karɓi wannan abin da suka zo da shi da haƙuri, ya ce yanzu kirkici ta cinye shi kuma bata yaga rigansa ba, a ce an tsame rigansa kawai a cikin wuyarsa an shafa jini. Ko dai abin da kuke faɗi ba abin da ya kamata in yi kawai sai in yi haƙuri. To wannan abin da ya faru, Annabi Yusuf yanzu ya fito, bayan ya fito kuma sannan yanzu gashi ya zama mai mulki, sannan ga sunan sun zo sun same shi a gidan mulki, har ma ya kai matsayin minista ko ma prime minister. Gashi na a cikin gidan mulki ya canja, dama kyakkyawa ne, bayan kyau kuma ga mulki. Su kuma yanzu sun zo daga ƙauye, su ne ƴan uwan da suka kama shi suka cire rigansa suka jefa shi a ina? A cikin rijiya. Yanzu Allah ya rufa mishi asiri ya ɗaukaka shi. Shi yasa a can ƙarshen suran ya ce innahu man yattaqi wa yasbir.
إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Innahu man yattaqi wa yasbir, duk wanda ya ji tsoron Allah kuma yayi haƙuri, wallahi sai ya ga ɗaukaka. Domin Allah baya toza ladan masu kyautawa. Saboda haka Annabi Yusuf ɗin nan sai ya ce wa ƴan uwansa bayan sun zo ya gane su amma su ba su gane shi ba. Daga ina kuke? Daga wuri kaza. Kai to alhamdulillah. Aka yi musu awon kaya suka saya, aka yi komai. Sai ya ce to ku kenan a wurin babanku? Suka ce a'a, mu 12 ne, amma yanzu saura mu 11, ɗayan mu ya rasu, Yusuf kenan. Wani lokaci ya je jeji yana ana kaza kaza kaza, sai kirkici ta cinye shi. Shi ko ba san kuma da Yusuf din suke magana ba. Akwai kuma kaninsa Bunyamin, shi kadai ya rage yanzu a gida a wurin babanmu. To sai Annabi Yusuf ya ce musu abin da ya kamata shine in dai kuna so a sake muku awo in za ku zo don in san magana da kuke nan gaskiya ne, to wannan dan uwan Yusuf din da yake gida, tunda kun ce Yusuf ya halaka, to shi ma ku zo da shi. In kun tashi zuwa da shi, to sai a muku awo mai kyau. In kuna ku 10 ne yanzu, kun ga in ya zo kun zama 11, an samu ƙari kenan akan ainihin wato awo da za a muku akan abincin da za ku kai gida. To yanzu sun zo an musu awo, sun biya kuɗin. Kuɗin da suka biya sai Annabi Yusuf ya ce wa su masu awon, ku ɗauki kuɗin su ku sa a cikin buhunhuna a can ƙasa, kuma ku yi musu awon. In sun koma gida suna kwance kaya, da sun kwance kayan abincin ana zazzagewa kuma sai su ga kuɗin su. Kenan abincin gaba ɗaya kamar an ba su kyauta. To bayan da suka yi haka suka zo wurin babansu suka ce yanzu mun je mun samu wani mutumin kirki, ya mana awon kirki, an mana kaza, an mana kaza, an mana kaza, har ma yana tambayar mu, mu nawa ne muka gaya mishi, kuma mun ce akwai dan uwan mu. Yace to in za mu zo, mu zo da dan uwan mu domin a samu ƙari akan awon da aka mana. Suna so su lallabi baban ne kuma don su karɓi wannan dan uwa. Saboda haka suna cikin buɗe kayayyakin su suka dawo wurin baba. Baba ai ka ga ma abin mamaki, wannan mutum bayan kirkinsa kuɗin ma da muka je gashi an dabara da shi, kuma mahaifinsu nan annabin Allah ne. Da haka yanzu tunaninsa ya gano cewa ɗansa na raye. Shi yasa a can daga ƙarshe ya ce ya ku ƴaƴana, ku je ku nemo min Annabi Yusuf da ɗan uwansa.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله.
Ya lamarin yake?
إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Yace ya ku ƴaƴana, ku tashi ku fita, ku je ku yi bincike, ku nemo min Annabi Yusuf, ku nemo Yusuf da ɗan uwansa. Ban son ji wani magana, kawai ina son ga ƴaƴana da Yusuf da ɗan uwansa, ku je ku binciko ina suke. Saboda haka kaga ya nuna cewa ya san suna raye.
To yanzu gabaki ɗaya ƴan uwan Annabi Yusuf bayan sun dawo gida da abincin da komai, za a sake komawa neman abinci. Sun lallabi uban cewa yanzu muna son ka ba mu Bunyamin kuma mu tafi da shi. Sai ya ce a'a, ba zan ba ku shi ba sai kun ɗauko min alƙawari, domin na san abin da ya faru da ɗan uwansa Yusuf, yanzu kuma kuna so ya faru da ɗani.
قال لنرسله معكم إليكم حتى توتوني موثقا من الله لتاتن لي به إلا أن يحاط بكم.
Yace ba zan sake ba, ba zan yadda ba, ba zan amince ba ku tafi da wannan Bunyamin, shi kadai ya rage nake kallon shi nake tunawa da Yusuf. In kun yadda za ku tafi tare da shi sai kun ɗauki alƙawari
Kunna ne bihi.
cewa lalle za ku zo min da shi, duk ko ana ha maza ko ana ha mata, duk yadda za a yi sai kun dawo da shi, ba wani abin da zai faru da shi. In kun ɗauki wannan alƙawari to shi kenan. Saboda haka suka ce mun dawo alƙawari, kun yi alƙawari, mun yi alƙawari. Yace to wallahu ala ma naqulu wakil, Allah shine wakili akan abin da muke faɗi da ni da ku.
فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Lokacin da suka ɗauki wannan alƙawari ce to shikenan, Allah shine shaida cewa za ku dawo min da shi, ba za ku bari wani abu ya cinye shi ba ko kirkici ko mai kama da haka. Suka ce sun yarda. Yace to shikenan ku. To yanzu sun taso har ma za su tafi, ya musu wani wasiya. Ce ya ku ƴaƴana, in kun tashi shiga gari kada ku shiga ta ƙofa guda, ku shiga min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta kofofi daban-daban.
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة.
Amma
وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله.
yaya
عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Fi nafsi Yaqub qadaha ko annahu lazu ilmin.
وما أغني عنكم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضيها.
Wa innahu
وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To saboda haka Annabi Yaqub ya ce ya ku ƴaƴana, yanzu za ku tafi, tunda za ku tafi in kun je shiga gari kun ga kunan ko kusan 11, kada ku shiga ta ƙofa guda, domin zai jawo hankalin mutane. Akwai masu ido ko abin da ake cewa kambun baka ko kambun ido, in sun zura muku ido suna iya cutar da ku. Ku shiga ta kofofi daban-daban, amma ba ni iya wadatar da ku da komai. Annabi Yaqub yayi wannan ne saboda wata buƙata da ke cikin zuciyarsa, kuma ya san cewa in suka bi ta wannan kofofi daban-daban za su samu sauƙin lamari. Saboda haka yanzu sun shigo gari har sun nufi fada, suna zuwa tare da ainihin wato wannan dan uwa na Annabi Yusuf mai suna Bunyamin. Sun shigo fada. Daga shigowansu gabaki ɗaya Annabi Yusuf ya gansu, sai ya gane kuma ya gane dan uwansa. Wannan kani nashi da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Da ya gan shi ya gane shi, sai ya kira shi, ya ce mishi kar ka damu, a gefe ce ni ne wani dan uwanka.
Wala tabta'is bima kanu.
Saboda haka kar ka damu da duk abin da suke aikatawa. Wayannan masu masauki aka ce ku zo ku ba su masauki, ku kai su a samu masauki, a ba su abinci, a ba su kaza, a ba su kaza. Lokacin da za su koma kuma, ina kawo mana ne a taƙaice a taƙaice don ku gane ina muke so mu je.
Na'am.
Lokacin da za su koma aka sake musu awo. Da aka yi awon a nan, sai Annabi Yusuf sai ya wata hikima don ya riƙe wannan dan uwan nashi. Hikimar da yayi kuwa sai ya sanya ƴan gidansa su ɗauki tiya kwanon awo da ake awo na gwamnati a sa a cikin buhu na wannan dan uwan nashi a rufe. Bayan an saka a rufe, in sun tashi tafiya kuma sai a bi tawaga.
A ce to an rasa tiyan gwamnati, kun zo kun sace wa gwamnati tiya nasa, bayan an kyautata muku, an ba ku masauki, an muku kaza, a sai yanzu a cikin ku akwai mai sata.
Mm.
Alhalin Annabi Yusuf ba yayi ne don ya kama dan uwan shi da sata ba, sai dai yayi hikima ne yadda zai riƙe wannan dan uwa nashi, ya ƙara bayyana mishi matsayinsa da irin ni'imar da Allah ya mishi, wanda daga ƙarshe su ma family gaba ɗaya za su dawo wurin sa. Kun gane ko ba gane ba?
Na'am.
To yanzu mun zo kan magana. Shine Ibn Sirin da ya tashi fassara wannan mai mafarkin yana kiran sallah. To na farko da ya mafarki yayi kiran sallah, saboda mutumin kirki ne aka ce mishi mai fasara zai je ina? Aikin haji. Shi ko wannan da yake ba na ƙwarai ba ne, ya ce yayi mafarki yana kiran sallah, sai aka ce to za a kama ka a maka hukuncin kai ka gidan kurkuku kai sata.
Mm.
Sai ya fasara da ayan Qur'ani wancan, wannan ma sai ya fasara. Yanzu ƴan uwan Annabi Yusuf sun zo an gama har an sa wannan tiya a cikin kayayyakin su, suna tafiya. To bayan da suna tafiya sai Annabi Yusuf sai ya sa jami'an gwamnati, summa azzana mu'azzin.
ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Shikenan sai aka yi mai kira sai ya kira ayyatuhal ero, ya ku wa'annan yan tawaga, ya ku waɗanda ko zo aka muku awo a gidan gwamnati kuna komawa, innakum lasariqu, lalle cikin ku akwai wanda ya sata, ko ku ɗin nan barayi ne, kun mana sata. Sai suka ce me?
قالوا إنكم لسارقون.
Wa aqbalu. Na'am.
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Sai aka ce me?
قالوا نفقد سواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Ci gaba.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Ci gaba.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين؟
Ci gaba.
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه.
Sai me?
كذلك نجزي الظالمين.
Sai aka fara.
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه.
Ina aka samu tiya?
ثم استخرجها من وعاء أخيه.
Kazalika.
كذلك كدنا ليوسف.
Sai Allah ya ce me?
ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Min alim. To kun ga ba so muke mu shiga kisan Annabi Yusuf din har ƙarshe ba. Amma dai da aka ce lalle ku wannan tawaga kun yi sata.
Mm.
Saboda haka gabaki ɗayan su suka ce, "A me ya faru irin wannan karanci da aka mana a ce mun yi sata?" A abubuwa barayi ba ne.
ماذا تفقدون؟
Me kuka rasa? Suka ce mun rasa tiya na gwamnati.
ولمن جاء به حمل
Kuma sannan duk wanda ya zo da wannan tiya na gwamnati ya gano za a bashi kayan raƙumi.
وأنا به
Ni kuma yanzu na rantse na tsaya sai na ga cewa na gano, domin ba za a rasa ba a cikin kuɗi. Kun ga sun ma'azzana mu'azzinun, mai kiran sallah kenan, mai kira sai ya kira, a sai nan ba kiran sallah ba ne.
نعم.
Sai da sai fasara wannan mugun mutum cewa innakum lasariqun, kai ma za ka yi sata kenan har aka maka kake gidan kurkuku. Kun gane fasara?
نعم.
Karshe dai Annabi Yusuf alaihi salam, ƙarshen tarihin ko ƙarshen fasarar ayoyin da aka zo ana buɗe buhunan su, ana budewa, sai aka buɗe gaba ɗaya, ana budewa ba a ga komai ba, a rufe, a buɗe ba a gani ba, ana zuwa kan buhun dan uwansa sai aka samu wannan siyan a ciki.
من وآياته.
Kace to kun ce gashi na an samu, kuma jikin su gaba da sai ya mutu.
كذلك
Har ma ai sun yi wani magana suka ce in ya sare.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل.
Sai me Yusuf yayi?
فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم.
Me yake musu?
قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Sun yi magana lokacin da aka gano tiyan aka gani a wurin dan uwan Annabi Yusuf kanin sannan. Sai suka ce ai ba mamaki kuwa.
إن يسرق.
Ai in har ma ya sata ba abin mamaki ba ne. Ba mun ce muku akwai wani dan uwansa ba da ya je jeji kuma ya bata kirkice cinye shi, ai shi ma barawo ne.
Eh, ba mamaki shi ma wancan sata yi, tunda ya sata ga ƙarshe kenan. Annabi Yusuf sai ya dariya.
أسرها يوسف.
Sai ya ɓoye wannan magana a cikin ransa, ya ce ku ne dai mafi sharrin mutane.
سبحان
Domin abin da kuke yi na sharri Allah kaɗai san sharri da kuka yi. Amma duk da sharri da kuka yi kun ga abin da Allah ya mana. To saboda haka ba can muke so mu je ba, a sai fassarar cewa in ka ga kiran sallah kawai a cikin Qur'ani yana da fassara daban-daban.
نعم.
Wa azzin nasi bil Hajj, kaga yi kira ne zuwa aikin hajji.
بالحج.
Wannan kuma summa azzana mu'azzinun, mai kira yayi kira, ba kiran sallah ba ne, mai kira ne yayi kira wanda suke tafiya cewa innakum lasariqu, kun yi sata. To amma a nan kuma idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati me fas'au ila zikrillah. In an kira sallah ta ranar juma'a to ku yi gaggawa zuwa sallah. Kenan sallar juma'a Allah madaukakin sarki ya magana akan ta, nan kuma ma'ana kiran sallah. Shi yasa lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah in ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma sai ka ce Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, kai ma sai ka ce ashhadu an la ilaha illa Allah. A hankali manzo Allah yake duk mai kiran sallah in yana kiran sallah ai koyi da shi, kuma ko me kake yi ka yanke. Da an ce Allahu akbar Allahu akbar, to ma'ana babu wani abu mai girma kamar Allah. Allah shine mafi girma.
نعم.
Duk wani abu da kake a gabanka in ka ci gaba da yin kenan ka yadda wannan abin ya fi kiran sallah. Imam Ghazali yana cewa ana gane musulmin kirki da yake girmama Allah yayin da aka yi kiran sallah. Yayin da kake shugaban kasa, yayin da kake gwamna, yayin da kake dan majalisar senator, yayin da kake dan majalisar dattawa, yayin da kake majalisar wakilai, yayin da kake dan majalisar jiha, yayin da kake chairman karamar hukuma, yayin da kake minista, kana commissioner, kana sarki, kana malami, kana dan kasuwa, sai ka ce Allahu akbar Allahu akbar, kuma kana cikin meeting. Imam Ghazali ya ce to a lokacin ake gane imaninka. Idan kace a rufe meeting, mahaliccinmu ya kira mu, kowa ya je zuwa ga sallah, ya ce to kai ne mai imani. Idan kawai ana kiran sallah ma ba ruwanka da saurarawa, ballantana a amsa, a ci gaba da meeting, a tashi a hada sallan azhar da la'asar, a hada magariba da lisha, ya ce ka binciki imaninka. Domin Allah madaukakin sarki ya yaba waɗansu mutanen kirki a cikin Alƙur'ani, ya ce su masu taimakon addini ne, wala yansuranna Allahu man yansuru.
ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Ya suke?
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Sannan Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru. Lalle tabbas da tauqi Allah ya ce lalle Allah madaukakin sarki sai ya taimaka wa wanda ke taimakon addinin Allah. Duk wanda ke ba wannan addini gudumawa da irin damar da Allah ya bashi, lalle sai Allah ya taimake shi. Saboda me?
إن الله لقوي.
Inna Allah laqawiyyun, lalle Allah mai ƙarfi ne, azizun mabwai.
الذين إن مكنوا
Alladhina in makkannahum fil ardi, su ne waɗanda in mun ba su sarauta a bayan ƙasa, mun sanya su sun samu sarauta, sun samu mulki, aqamu salata, sai su tsaya sallah,
أقاموا الصلاة. آتوا الزكاة.
wa tawu zakata, su ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, su yi umarni da aiki mai kyau, wa nahaw anil munkar, su yi hani da mummunan aiki.
وأمروا بالمعروف.
Walillahi aqibatul umur. Karshen lamura gaba ɗaya na Allah ne. Kyawawan ƙarshe, in kaga mutum ya kyakkyawan ƙarshe ya bi Allah. Tsohon gwamnan Zamfara Yarima ya ce wannan aya ya ji aka fassara mishi, ya ɗauka ya karanta kuma ya ƙara ganewa, ya ce kai ya kamata wannan aya ai aiki da shi.
الله.
Dalilin wannan aya ya ce aka sake jaddada shari'ar musulunci a jihar Zamfara, wanda dalilin ta zamanto shari'a a Najeriya gabaki ɗaya. Yace Allah ya ce allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata. Bayan Allah na kware su ne wanda in mun ba su sarauta suna tsaye da sallah. Yace to ya kamata sallar nan a gyara ta. Yasa aka yi wato commission na shari'a, shari'a commission. Ya zamanto ana ƙoƙarin koyawa limamai yadda ake sallah. Kowane limami a jihar Zamfara sai da aka mishi albashi, kowane ladani sai da aka mishi albashi. Ya zamanto ana koyawa limamai tajwidi da yadda ake sallah, ladanai yadda ake kiran sallah. Sai da ya zamanto dukkan masallatan jihar Zamfara ba inda zaka je masallaci a jihar Zamfara ka je ladan ya ce hayyala babu. Da masallacin izala da ba na izala ba duk sun zama gaba ɗaya na sunna gaba ɗaya, saboda an samu shugaba na ƙwarai ko? Da wuya ka je masallaci ka samu liman yana rafkarwa. Sai da aka samu limamai kusan an saya musu motoci, duk liman yana da moto. Sai da aka samu duk ladanai ya saya musu mashin. Alladheena in makkannahum fil ardi aqamu salata, suna tsaye da sallah, yasa aka gyara sallah. Sannan wa atawu zakata, suna ba da zakka. Sai yasa aka yi zakka commission, zakka, hukumar zakka da wakafi. Ya zamanto gwamnati na kulawa da wannan mawadata a gari, ana karɓo zakka a hannunsu. Dalilin wannan wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Dalilin wannan sai yasa aka yi commission na hizba, su ne masu umarni da aiki mai kyau da hani da mummunan aiki. In an ga inda ake sai da giya a je a hana, inda ake karuwanci a hana. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Wannan dalilin wannan ya zamanto har yanzu jihar Zamfara ana gudanar da shari'ar musulunci, har gwamnatin yau wanda shehi ke shugabantar ta suna iya ƙoƙarin su, da sauran waɗansu jihohi da ake ta kamantawa. Saboda haka sai kenan kaga kiran sallah kanta sai an nuna yadda ya kamata a yi, a gyara yadda ya kamata, sai a zauna lafiya. To manzo Allah ya ce illa dan na kiran sallah ku yanke komai, ku yi koyi da shi.
Na'am.
In yana hatta karatun Qur'ani, in kana karatun Qur'ani, in an so kiran sallah ka yanke. Sallah ne kawai in kana cikin ta kana nafila, malamai suka ce baka yankewa, sai dai ka ci gaba da yin sallah. Amma ana so karatun Qur'ani in kana yi ka yanke, ka saurari mai kiran sallar nan kana ansawa. In ya ce Allahu akbar ka ce Allahu akbar. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ko ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah yayi. In ya zo hayya ala salah ka ce la hawla wala quwwata illa billah, hayya ala falah la hawla wala quwwata illa billah, Allahu akbar Allahu akbar ka ce Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illallah ka ce la ilaha illallah.
Na'am.
Daga nan sai ka yi wa annabi salati, ka karanta kuma wannan addu'a da manzo Allah ya ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salatu al-qa'ima ati Muhammad wasilata al-fadila wa ba'ath maqama Muhammad allazi wa'ata. Wanda duk ya karanta wannan, manzo Allah ya ce ya cancanci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya cece shi a yinin alkiyama, a tashin kiyama. Kuma a wannan lokaci in ka roki Allah tsakanin kiran sallah kafin a tada iqama, addu'ar da duk kai Allah zai amsa maka. Kuma wannan addu'a nema wa manzon Allah wasila ce, wani matsayi da babu wanda ya cancanci wannan matsayin sai manzon Allah.
Na'am.
Shi Allah ya yi tanadin wannan matsayi ne na kololuwa, ba wanda za a bawa sai wani bawa guda ɗaya tak. Manzon Allah ya ce ina fata kuma ni ne za a bawa, don haka ku nema min wannan matsayi.
Allah.
Saboda haka sai kenan kaga kiran sallah ana so ka nutsu yayin da kake yi. Sannan kuma in zaka yi babu wani sharadin ka so ma astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, a'a, ka so ma kiran sallah kawai. Kuma bayan an idar baka daga sautin ka sama. Akwai wanda da sun gama kiran sallah kuma Allahumma rabb hadhihi da'wati tama, wannan a fili suke karanta shi, a ka karanta a hankali.
Na'am.
Sannan ka nutsu. Mun ga falalan ladani da irin martaba da Allah madaukakin sarki ya yi mishi.
Saboda haka sai kenan kaga kiran sallah ga falalansa. Sannan kuma sallan kanta ta juma'a mun ga irin falalanta, mun ga irin albarkanta. Saboda haka shi yasa Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati ya
فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
saboda haka ku ƙyale komai ku zo ku yi sallar juma'a. In an kira ku zuwa ga sallar juma'a, akwai waɗansu in an kira su zuwa ga sallah ba su ansawa. Wa idza nadaytum ila salati ittakhadhuha huzwan.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزءا ولعبا.
Saboda me?
ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Wa idza nadaytum ila salati, akwai waɗanda in an kira su zuwa ga sallah ba su ansawa, ittakazuha huzwa, sai su riki sallan ko kiran sallan da walakanci da izgili da wasa. Haka waɗansu suke yi, fasikai da munafukai. Ku ko ya kamata in an kira ku zuwa ga sallah, me ya kamata ku yi? Ku amsa. Fas'au ila zikrillah, ku amsa zuwa ga zikirin Allah. Azzikr bi ma'ana huna as-sala, ku zo zuwa ga sallar juma'a, zuwa ga zikiri. Zikirin a nan ma'ananta sallar juma'a. Ba kowane zikiri ba ne zaka ɗauka zikiri kawai kamar yadda ƴan ɗariƙu suke ba da fasara cewa ai zikiri kawai ka tsaya kai ta ihu kana buga kanka, kana dukan kirjinka. A'a, sallar juma'a Allah ya ce zikiri ne. Qur'anin ma kanta Allah ya kira a matsayin zikiri. Kana tunawa?
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Sannan Allah ya ce inna hanu nazzalna dhikra, mu ne muka saukar da zikiri. Me kira nan? Alqur'ani. Wa inna lahu lahafizun, kuma mu za mu tsare ainihin wato wannan littafin alqur'ani.
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Kuma wannan alqur'ani ai wato ambato ne, wannan daraja ne, kima ne gare ka da al'ummarka. Alqur'ani daraja ne ga manzon Allah, daraja ne gare mu. Sannan hatta in an sako daga Arfa, Allah ya ce fa iza afatu min arfatin fazkurullah.
فإذا عفدتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Sai yaya?
واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Allah ya ce fa iza afatu min arfatin, in kun sako daga Arfa, ranan Arfa, fazkurullaha inda al-mash'ar al-haram, ku ambaci Allah a mash'ar al-haram. Ma'ana ku yi sallar magariba da lisha a Muzdalifa. Kenan ba ku yi zikiri ba.
Mm.
Zikirin ma'ana sallah ne. Saboda haka ku ambaci Allah a ina? A mash'ar al-haram. In kun gama aikin haji ma Allah ya ce fazkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Iyaya.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Sannan to babu damuwa, akwai inda Allah ya magana akan wazkurullaha zikran kaseera. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Sannan to a cikin wannan sura ne in mun zo kan shi sai mu fara akan zikiri. Saboda haka a kenan kaga Allah madaukakin sarki yana nuna mana kiran sallah in an yi to ku tashi zuwa ga ina? Zuwa ga sallar juma'a. Manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, hadisin na Abu Ayyub al-Ansari ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kore na cewa man iktasala yawm al-juma'a, duk wanda yayi ainihin wato wanka ran juma'a, ranar juma'a kenan ko yayi wanka ran juma'a, sannan wa massa min tibi ahli, sai ya ɗauki turare na iyalansa, Sai ya shafa ko nashi in kana inda in yana da ainihin wato turare, wa labisa min ahsani thiyabihi, kuma ya sanya mafi kyawun tufafinsa, summa kharaja hatta ya'ti al-masjid, sannan ya tafi zuwa masallaci ba tare da ainihin wato yayi jinkiri ba, ya tashi ya kama ainihin wato zuwa masallaci. Duk mutumin da ya wanka ranar juma'a ya tashi zuwa masallaci, wannan yana karantar da mu wajibancin yin wanka ranar juma'a, kamar yadda hadisi ya gabata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi ya ce duk mutumin wato wajibi ne ko da so ɗaya ne a sati ya zama to kai wanka. Wannan wanka na juma'a ko da so ɗaya ne wajibi ne akan musulmi a ce a cikin sati ɗaya guda yana iya yin wanka. Bai kamata a ce ka zama kazami har sati guda ba za ka iya wanka ba. Sannan kuma ka shafa turare. Sannan kuma ana son ka aske gashin hamatanka, gashin gabanka, gashin bakinka. Kowane bayan kwana 40 musulmi ya zama to zai iya yin wannan. Duk sati akalla zai iya yanke ainihin wato farcensa. Musulunci na koyar da kai mai tsafta. Sannan ya zama to kana iya yin aswaki. Har ma manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce me ya samu ɗaya daga cikin ku yana iya sayan riguna ko ma'ana guda biyu, ishtara sawbaini li yawmil juma'a, ya tanade su kawai domin juma'a, siwa saubi mihnatihi, banda ainihin wato tufafin da yake aiki sana'a da shi, ya zamanto dai yana da wani tufafi da ya ajiye don zuwa ranar juma'a. Kenan ana so a gaya maka makaniki da yake aikin kanikanci, manzo Allah na hana ka daga wurin makanikanci kawai ka taso straight sai zuwa masallacin juma'a. Ya kamata ka je me ka canja, kai wanka, kai ado, domin ka samu ka fito irin fitowar da manzon Allah ya umarni. Imam Malik in zai yi karatun Qur'ani ba fararar Juma'a ba, Qur'ani zai karanta sai a ga yayi aswaki, yayi alwala, yayi wanka, ya sa rawani, ya ɗauko turare ya saka. Almajirai yan gidansa sai aka ramakalla, ko dai yau zaka je fada ne ganawa da shugaban kasa? Sai ce a'a, zan gana da ubangijin shugaban kasa, ubangijin Imam Malik. Yanzu misali daga fitowanka ka dawo daga gona, kana dawowa daga gona da kayanka na gona, sai aka ce mai martaba Lamido Adamawa yana kiranka. Ko kuma kana Sokoto aka ce mai alfarma sarkin musulmi na kiranka. Ko kana Kano aka ce mai girma mai martaba sarkin Kano na kiranka. Ko kana Abuja aka ce shugaban kasa Muhammadu Buhari na son ganin ka. Don Allah in tambaye ku, da kayan gonan nan mutum zai je ya gana da Lamido ko ya gana da sarkin musulmi ko ya gana da shugaban kasa?
Na'am.
Me ya kamata ya yi?
Aure
Da an gaya mishi me zai yi? Zai yi wanka, ya kintsa, ya gyara, ya waye, don zai je ya gana da ɗan adam ɗan uwansa da Allah ya ɗaga martabarsa. Haka ne ko ba haka ba? To amma dai masallaci ne da zaka gana da Allah, sai ka zo mana da ragga, ka zo da tsumma kana wari. Annabi ya ce hatta tafarnuwa in kace kar ka zo masallaci, albasa kar ka zo masallaci, don kar ka kawo me wari masallaci. Domin me? Mala'iku na rahama suna cutuwa da irin abin da dan adam yake cutuwa da shi. Akwai wanda in yayi magana ya ci tafarnuwa sai dai kana kau da kai. To mala'ika ma haka. Shi yasa manzo Allah ya ce in kun tashi za ku yi karatun Qur'ani ko cikin dare ne, lokacin da ka tashi za ka yi sallan dare, ka samu kai aswaki. Saboda me? Saboda mala'ika yana kawo bakinsa dab da bakinka da kake karanta Al-Qur'ani. Idan bakinka na wari yana kusa da wannan mala'ika. Saboda haka sai kenan wannan na koyar da mu muhimmancin tsafta a cikin addinin musulunci. Ya kamata ka samu aswaki, kana goge bakinka, kana goge bakinka. In baka da halin makilin, in baka iyawa hatta toka na sa baki yana fida datti. Hamatanka ka samu roll on kana shafawa. Akwai wani da ya zo wurinka sai ka ji ina wani irin wari, kamar yana da warin kashi, kuma ba haka ba ne, rashin tsafta ne kawai. Bai cire gashin hamatan ba ne ya shafa roll on. Roll on ɗin naira 200 ne ko 300 ake saye. Eh to baka da shi, samu toka wannan Na wurin girki shafa zai ɗauke maka wari, zai ɗauke wannan tsami. Ka je kayi aikin tuƙi direba, kayi zufa, kayi zufa, ka dawo kana wari. Iyalinka kuma zaka so ka zo kusa da ita, in ita ce take wannan warin baka fatan saduwa da ita. To ita ma haka in ka zo in kana saduwa da ita wallahi sai ta yi haƙuri. Saboda haka musulunci na koyar da mu me tsafta. Saboda haka ya ku bayin Allah, wajibi ne mu gyara, mu zamanto mun yi abin da ya kamata don neman lada a wurin Allah subhanahu wataala. Al-ghuslu yawm al-jum'a wajibun ala kulli muhtalimin. Wankan juma'a wajibi ne akan dukkan ainihin wanda ya kai yin mafarki shari'a ya hukansa. Wasiwaku haka ne ya kamata ya aswaki, wa yamassu min tibi ma qudira alayhi, kuma ya shafa turare irin gurgurdon abin da yake iyawa. Walau min tibi imra'at, walau min tibi almar'a, koda daga ainihin wato turaren matarsa zai iya shafa ran juma'a ya samu. Sumrata dan Jundub, Allah ya daɗe shi, sahabin manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce man tawadda yawm aljuma'a, wanda yayi alwala ranar juma'a fa biha wa ni'mat ma dalla, wa man iktasala fal ghuslu afdal. Da zai yi wanka, da wankan shine mafifici. Hadisi ne ingantacce, Abu Dawud ya ruwaito. Abu Huraira Allah ya daɗe shi ya ce manzo Allah ya ce idza kana yawmul juma'a, in ya kasance ranar juma'a, faghtasala ar-rajulu, sai mutun yayi alwala namiji, wa ghasala ra'sahu, sannan ya wanke kansa, summa tatayyaba min atyabi tibihi, ya nemi mafi soyayyen turare na gidansa, ko turaren ma na ranar juma'a ana son wanda ya fi tsada ya fi kyau ya zama shi zaka shafa, ba gama garin turaren da kake shafa kullum ba, ya zama ka keɓe ko wani turare na ranar juma'a ne na musamman, in ka wuce sai a riƙa jin kamshi, kai fitowa fitowa na gari. Wani daga cikin kiristocin arewacin Najeriya ya ce kirista wai sun fi musulmi yawa a Najeriya ta arewa, amma ya ce ga yadda za ku gane ranar juma'a, ya ce ka dubi duk wanda ka gani akan hanya ran juma'a kansa ba hula, ya ce to nasu ne. Yace ba ran Lahadi ba, ran juma'a ka duba ka gani duk wanda ka ga yana fitowa yana tafiya da dan jumper, kuma musamman a arewacin Najeriya, sannan bai sa hula ba ko ya sa dan tishi, ya ce wannan ba hadawa da biyu, namu ne, wai nasu ne kiristoci. Kun yarda da haka? To me yasa ba ku sa hula? To don ku saba musu ku riƙa sa hula, duk da cewa ba wajibi ba ne, amma tunda sun yi irin wannan tunani cewa ranar juma'a ana gane alamar musulmi, to ku sa fararen kaya ranar juma'a ta zamanto ta bambanta da sauran waje sauran ranaku, domin su ma ba su isa su ce cewa kiristoci sun fi musulmi yawa ba. In ya faɗi haka shi ma mafarki yake. Ha, musulmi masu mata huɗu. Ran da muka zauna muka yi mitin a Kaduna, da muka ce kowa ya kawo taimakon 1000 a majalisar kololuwa na ƙungiyar Izala, mu ya mu a wurin muka ce to yanzu kowa ya fara da shi kansa da iyalansa. Muka ce to mu fara. Dr. Abdullahi Salih Pakistan, kai ne kake can shugaban ƙungiyar Izala ta jihar Kano. Yace eh, shi yanzu matansa huɗu, yana da kuma yaya kusan 28 ko kuma ƙasa da haka. Don haka a madadin kansa da iyalansa gana shi. Haka komo kan Mala Yakubu Musa, ya ce yanzu shi da yayi lissafi a gidansa da matansa da ƴaƴansa da wanda suke tare akwai kusan mutum 70 a gidansa. A aka dawo kan Mala Hassan Said, shi ma mata huɗu da ƴaƴa kusan 24 ko 25. Wane 24, 25. Ni ma shugaba ƴaƴa na kusan 20 da wani abu da mata na huɗu. Dan lokaci kankani mu ya mu a wurin mun yi lissafi, mun tashi da kusan mutane a cikin iyalanmu kusan mutum 400 ko 500 wanda ba mu ce ‘yan kaɗan ba. Su ma alaran ma Nasiru Gwandu masu mata biyu, shugaban alaran momi mala Abubakar Adam ban san matansa nawa ne, huɗu shi ma da aya 30. Alaran ma Ahmad Suleiman shi ma mata huɗu da aya kusan 30.
Malaman izalan na kawai aka ajiye su ummatun wahid, sai sun zama to al'umma kawai.
Ƙwarai.
Kowanne mu general general ne, amma a gidansa. Saboda haka sannan ka ce wai Kirista kafin mu yawa, kai mai mata ɗaya, one man one wife, da kyar ka samu 'ya'ya bakwai. To ballantana kuma aka sake ɗaukar sauran jama'a baki ɗaya. Saboda haka sai kun ga kenan wato al'umma musulmi suna da yawa ƙwarai da gaske. To ranar Juma'a mu fito mu nuna alama cewa mu musulmai ne da ƴaƴanmu, ko ba ma ɗiban mata fa kenan. Su fa sun fito ran Lahadi da ƴaƴansu da matansu, duk ake zuwa coci. Mu kawai mazaje ne da ƴaƴa. In kaga mun fito da ƴaƴa mata sai ranar sallah. To duk mutumin da yayi wanka kuma ya shafa turare, wa labisa min salihi thiyabihi, yasa mafi kyawun tufafinsa, farin tufafi, summa kharaja ila salah, ya fita zuwa ainihin wato masallaci, wa lam yufarrid baina ithnain, bai rarraba tsakanin mutane ya tattaka wuyan mutane ba, summa sama lil Imam, ya je ya saurari liman ana huduba, ghufira lahu min al-jum'a ila al-jum'a, za a gafarta mishi daga wannan juma'a har zuwa wani juma'a, wa ziyadatu salasati ayyamin, hadda ƙarin kwana uku akai Allah zai gafarta mishi. Akwai falala ko babu?
Akwai.
Ranar juma'a rana ce mai albarka, saboda haka mu yi ƙoƙari mu raya wannan rana ta juma'a da kyawawan ayyuka. Ƴan uwa musulmai, sai gobe za mu ci gaba da ganin falala ta ranar juma'a da kuma gane kaɗan daga cikin hukunce-hukunce na ainihin wato sallar juma'a. Zamanin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, yaya ake yi kiran sallah da muke yi so biyu, haka ake yi? A'a, zamanin annabi so ɗaya ake yi, zamanin sayyidina Abubakar so ɗaya ake yi, zamanin Sayyidina Usman sai ya kawo ake kiran sallah so biyu. Wannan kuma ba bid'a ba ne, sunna ne, don annabi ya ce mu yi koyi da su, domin su ɗin nan suna kan sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gobe za mu ƙarin bayani akan wannan. Allah ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar.
Amin.
Allah shi mana jagora. Ga waɗansu tambayoyi da aka gabatar kamar jiya ba mu samu mun karanta ba. Wannan na cewa ya halatta in ciyar da masallacin yan bid'a a cikin Ramadan idan babu masallacin Ahlus sunna a unguwarmu? A ya halatta ka ciyar da su mana. Ba muna so su zamanto Ahlus sunna ba su ma?
Ƙwarai da gaske.
Ai akai musu taimako, a ba su abinci, a yi abin da ya kamata, sai su ce kai Ahlus sunnan nan suna da kirki. Da yawa daga cikin su in sun je Makka sun dawo, ku tambaye su wanda ya je Makka, waye ya gani a masallacin Makka ko a masallacin Madina an idan da sallah liman ya juyo ya ce salatin annabi goma goma? Akwai wanda ya taba gani?
Babu.
Waye taba gani an ce a karanta Fatiha da salatul Fati a masallacin Annabi?
Babu.
Waye taba gani an ce li'ila fi kafa 11, ya latifu kafa 101? Ah, mun fi su iya addini. Wa'annan wuri fa manzo Allah ya ce shedan hatta dujal zai yawo a duniya kaf dab da tashin kiyama, amma garuruwa guda biyu bai isa ya shiga ba a duniya. Ina ne? Makka da Madina.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce Allah ya tsine wa duk wanda ya shigo da bid'a cikin garin Makka ko Madina, Allah ya tsine mishi albarka. Duk wanda yake Makka ko yake Madina ya ga dan bid'a kuma ya taimake shi, shi ma Allah ya tsine mishi albarka. Saboda haka gari ne tsarkakakke da Allah ya albarka. Don haka wanda ya je Makka ya je Madina ya dawo, ya kamata ya daina bid'a, ya kamata ya gane ga irin addini da Annabi yake yi. In ya dawo kuma ya lura wani masallaci ne suke kamanta irin abin da mutanen Makka da Madina suke yi, ko ya ki ko ya so zai ce masallacin Ahlus Sunna. Ka zo ka ga yadda ake sahu, a ce sahu, haka limamin Makka baki cewa sahu ay tadilu tarasu wa'tadilu wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Ka taba gani a masallacin yan gargajiya yi wannan? Sai da ce astaghfirullah astaghfirullah. To amma su ma muna so su gyara, Allah ya sa su gyara. Don namu ne, ai muna so mutanen mu ne. Muna fatan yadda muka gane sunnan nan muke jin daɗin sunna ba wahala, Allah ya sa su ma su gane. Saboda haka in ka samu dama akai musu kunu, akai musu dabino, akai musu masa, akai musu kosai, su ga cewa sunna na da amfani ba wurin wa'azi ba har taimako ma ana yi.
Na'am.
Malam, idan mutum ya sallar ashan sai bai jira yayi wuturi tare da liman ba, zai samu ladan da annabi ya ce duk wanda yayi tsayuwar ashan Tare da liman har ya sallame za a bashi lada? A ai annabi ya ce sai an gama liman ya idar sannan ake bashi ladan. To kai ka ce liman zai wuturi ka fita, kaga ai kai ma ka fita cikin zurin. In kana son ka shiga zurin dawo kai sallar wuturi tare da liman. Ba zai hana ka ba ko kai wuturin tare da liman. In kana son kai wasu salloli cikin dare tashi kai, ba sai ka sake wani wuturi sau biyu ba. Annabi ya hana ayi wuturi guda biyu cikin dare guda. Tunda kai wuturin yanzu, in ka tashi da dare sai kai ta nafilan ka, ba ka sake wuturi. Yayi. Ina neman addu'a, an ɗauki yarinya na karatu, Allah ya ba su sa'an karatu, Allah ya haɗa kansu gaba ɗaya, ya ƙara musu sani ko? To an ɗauke su a makaranta kenan nake gani, za su yi karatu, Allah sa albarka.
Amin.
Wannan kuma na cewa malam, Asabar June 2016 ƴan uwa musulmai za a fara tantance su a makarantar NDA na sojoji, saboda haka muna buƙatar addu'o'i. Muna addu'a Allah ya ba su sa'a, Allah ya sa su samu nasara. Haka ake so a shiga soja, a shiga ƴan sanda. Kullum ina ƙara kira cewa masu ɗaukan sojojin Najeriya da masu ɗaukan custom da masu ɗaukan immigration da masu ɗaukan police a yi ƙoƙari a yi ta shiga. Sannan su hukumomin su lura da mutanenmu, musamman 'yan agajinmu na wannan ƙungiya. Da wuya ka samu mutumin da yake shan taba a cikin 'yan agajinmu, baya babu taba, balantana ce ƙwaya.
Amin.
Kuma suna motsa jiki, kuma suna da training. In an ɗauke su za su zamanto jakadu na ƙwarai a wurin aikin 'yan sanda, a wurin aikin sojoji, a wurin aikin immigration, a wurin aikin prison. Duk aikin da ka sa su za su yi, kuma sannan sun samu tarbiyya. Saboda haka wayannan jami'ai suna buƙatar mutanen kirki. Muna ba da taskiya cewa yaranmu nan ba mu iya tsarkake su gaba ɗaya, amma muna musu kyakkyawan fata cewa in an sanya su za a samu irin result da ake nema. Sannan ku kuma matasa ku yi ƙoƙari a ta shiga wannan aiki. In an shiga a zamanto kuma jakadu na ƙwarai, kuma wanda suke ciki kuma ku yi adalci wurin ɗauka. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa albarka.
Amin.
Sannan wanda suke da digiri, akwai website da aka bayar cewa duk wanda yake da digiri bai da aiki, wannan gwamnati ta Muhammadu Buhari za ta ba shi ɗan aiki don ya rage raɗaɗi na wahalan zama ba aiki. Yaran mu ku je ku yi applying a wannan don a nemi wannan aiki, saboda a ɗan samu na zama gari. Sannan akwai website da muka bayar na manarajob@yahoo.com da manarajob@gmail.com. Ina jaddadawa duk wanda yake da diploma ko NCE ko kuma yake da takarda na health and technology ko nursing, yayi applying, ya je ya nemo. Shi ma ba wai mu za mu bashi aikin ba, sai dai muna da wata ƙofa ne da za mu saba mishi aiki. Ina fata an gane. Akwai ƙofa da muka samu aiki a nan cikin gida Najeriya har ma wajen Najeriya. Saboda haka za mu ba da wannan aiki. Sannan mata da suke sun yi secondary school, sun gama secondary school, suna iya rubutu, suna iya fahimtar turanci ko kaɗan ne. Sannan ba su wuce shekara 25 ba, ba su yi aure ba zuwa 30, tana zaune ba ta samu aure ba, ko ta yi auren ta zama bazawara, sannan ba miji, sannan za ta iya yin aiki na gida. To akwai ƙofa da za a kai su zuwa ƙasashen waje, cikin ƙasashe na Larabawa. Duk yarinyar da za ta iya haka, iyayenta za su iya barinta, to ta yi applying zuwa wannan Manara Jobs, ta tura da takardanta na secondary school, za a ɗauke ta aiki. Ta je ta yi wannan aiki, ta sama wa kanta abin da za ta iya riƙe kanta, wataƙila ta hanyar wannan hanya ta samu abin da za ta ƙara karatu. Daga nan in miji kuma ya zo, Allah ya bata miji na ƙwarai. Direba shi ma da yake da lasisi na tuƙi, shi ma ya nemi wannan aiki na Manara Job. Direban tractor na ciki, direban bus na ciki, direban trailer na ciki, direbobi ko nawa ne gwargwadon hali, muna da hanyar da za mu nema musu aiki. Amma shekarun su kare wuce 25 zuwa 35, matuƙa ya kai 40. Su ma akwai ƙofa daga nan har zuwa ƙasashen waje. Akwai ƙasashe daban-daban da suke nema a kawo musu direbobi su je su yi musu aiki a can. Kuma sun ba da garanti, sun yarda in kana da mata za su ɗauki ɗawainiyanka har da matarka. Ka je ka zauna aƙalla ka yi aikin tuƙi a wannan ƙasar, sannan kuma ka dawo ka ɗan samu jarinka, ka dawo ka ci gaba da yi aƙalla na shekara 1, 2, 3 har 4.
Manara ce za ta nema maka, ba Manara ce za ta baka aikin ba. Ina fata an gane. Saboda haka duk wanda yake so ya nema ta Manara Job ko kuma ya kawo yaran mu yan social media wannan, amma ya zama kana da ID na Manara, kayan rijistar Manara da muke yi na ₦100, kai scratching ka samu number, don wannan number Manara shi zai ba mu dama mu san cewa kai dan wannan ƙungiya ne kuma kana ba da gudunmawa Manara. Yanzu Manara kuma ta samu hanyar neman aiki, ita ma sai ta maka dalili. To muna fatan Allah ya taimaka. An gane magana?
نعم.
Allah ya sa albarka. Allah rama rufe mana da.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
Amin.
ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب